Madubi na mai sana fahimtar haske na, alkawarin da na ɗauka ba za na saka ki kuka ba.
Kai ka zamo madubi na mai sa na fahimta haske na, alkawarin da na ɗauka ba za na saka ka kuka ba.
Ina ta zance kamar na zauce, da akwai dalili ko ban faɗa ba. So ne ya sanya na ɗauki hanya, ina ta tafiya ban bar gari ba. Soyayya na je nema ko na za na sha fama, na san dukkanin nasara ba ta fiye zuwa ta sauƙi ba. A'a. Ah.
Buɗe kunne ka ji sirrin ruhi ta cikin bakina. Dan ɗana halak ke nuna halacci in an masa rana. Ni za na zama sanyi na idan ka ban saka a kuna. Sahibi na tsaya ka ji kar da ka ja a jikai ka zamo faharina. Babu kamar ka ne guna, kai ne abba na ƴaƴana. Duk wahala da daɗi soyayyar mu ba ta yi rauni ba.
Zahiri na ji farin ciki da samun nutsuwa.
So abokin tafiya da baya ƙaunar rabuwa.
Ɗan uwan mutuwa sun yi 'yan mazaje kaɗuwa.
Kar ka ja baya da ni da kai da sirrin daɗuwa.
Lallai na yi yau sa'a nan a gare ki kwai da'a. Mai ƙaunar ma'aiki ce baki ya da gida na tsira ba.
Na riƙe ƙauna jarin juyi da ba zai karye ba.
Shi lamarin Allah in yi to ba a canza ba.
Na zuba dashi bankin so har yau ban ɗauka ba.
Mai kishin ka mallaka masa kai na gaba aibu ba.
To na baka komai na, rai da jiki da kalbi na. Zan kare mutuncin ka ko da raina ba zai kai ba.
Ke kika zama dubi na mai sana fahimtar haske na.
Alkawarin da na ɗauka ba za na saka ka kuka ba.
Gani, na ce gani, gani, na ce gani.
Tun da kin zo ba za na bar ki ki koma ba, ba ni dama daga zuciyar ki in samu rabo.
Tun da ka zo ba za na bar ka ka koma ba, ba ni dama daga zuciyarka in samu rabo.
Eh, ashe dai zance muke guda, da bawo asalin jikin gyaɗa, zato na biyu ta wuce guda, cikar abu gane shi an gwada, mai danga yayi tanadin bida, da sauri ba a baje shi zanen zabo.
Eh, ka riƙe abin da kaga zai fi maka ko nan gaba. Zahiri kaɗai muka sani dan ba mu san gaibu ba. Sai haƙuri tun da ka taso a cikin 'yan uwa.
Ta duk zuciyar musan ba gyambo.
Ka bar kowa kai ta addu'a, da sanni ya zamka wuce sa'a. Kawa makiya na ka farra'a, gurin kowa karkake ba'a. Ka bar kowa banda bid'a, da sanni ka zamto Usaini yayan Gambo.
Kin ga kin zo, ba za na bar ki ki koma ba. Ba ni dama daga zuciyar ki in samu rabo.
Tunda ka zo, ba za na barka ka koma ba. Ba ni dama daga zuciyarka in samu rabo.
Ɗauki guda kyala guda, gwamnati kunce jigida, ranmu da burin mu ci gasa ta rawar ɗan mazari.
Ɗauki guda kyala guda, gun muke kwance jigida, ranmu da burin mu ci gasa ta rawar ɗan mazari.
In ka riƙen alkawari kai zan nuna a gari, ka daga tuta ka ci gasa ta rawar ɗan mazari.
Ba ni kama da ɗan magori, na yi zubin maza na daure. Kyala tsake ki ɗauki gari, sai da waiwaya gyara ado na tafiyata.
Akwai hikima ga masu zance, hali ɗaya na da kyan ƙawance. Hula babu ko wasa ai maka dariya, kai dai kar ka koyi zare.
Kiwo ya fi kyau saura, me laifi akan ci tara. Jarumta ga mafatauci dan ya shahara ya yi kama da masarauta.
Sai da kashi akan yi alli, mata su ka sanya kwalli. So ya kama su fata tunku, je ki tambaya ni ma so ya zamsilata.
Eh, haƙuri maganin takaici, kashe zaƙi ko sai maɗaci. Na ce na gama farace, shi muruci zai yi tsiro inda ke da tsauri.
Ɗauki guda kyala guda, gun muke kwance jigida, ranmu da burin mu ci gasa ta rawar ɗan mazari.
Iya, in karken alkawari kai zan nuna a gari, ka daga tuta ka ci gasa ta rawar ɗan mazari.
Ƙara an kamar wa gyare, kin ga balangu ya fi tsire. Kamshi sai jikin amare, na yi ɗan marar kai ki gida ki zama mata.
Na sauwa raƙumi akala, ya miƙa wuya fure ya ɓalla. Dan yarda na sa ta gulla, ka ji al'ajab kogi an ka samu mari.
Eh, bako an kai walale, mata sun fi kyau da kulle. Mai kyau ba a mai shi talla, walla duniya na da abin da zan gudunta.
Ka zo a cikin fitattu, alfaharin ka mun magantu. Ka manta da gishiri in an sa cikin miya, gurrububinta a yi sauri.
Eh, ƙwarya kin tafi kiranta, in ta ba kushi da wuta. Kukan kurciya jawabi ne yake mana shauƙi na da dodajinta.
Girma na da ɗau da riga, zana biya da an yi jinga. An ce Hausa ba da boba, tun da kayi mun zanga ne ta ko da tare.
Ɗauki guda kyala guda, gwamnati kunce jigida, ranmu da burin mu ci gasa ta rawar ɗan mazari.
Ɗauki guda kyala guda, gun muke kwance jigida, ranmu da burin mu ci
To masu kallon mu, jerin rukunin waƙoƙinmu na farko kenan a cikin wannan shirin namu na fitattun waƙoƙi 10. Waƙa ce wadda ta yi dacen zuwa mana na 10 a cikin wannan makon, wakan da Adam Celebrity ya hau kan wakan mai taken Madubi Na, shi da Balkisu daga garin Jos suka hau kan wannan wakan. Sai wakan na ta yi dacen zuwa mana na biyu wadda Husaini Danko ya rera, Salisu S Fulani da Aisha Humaira suka hau kan wakan mai taken Gani. Masu kallon mu, ni ma gani a cikin wannan shiri tare da ku na fitattun waƙoƙi 10 da nake kawo muku daɗaɗɗen fayafaye da suka fice a duniyar waƙoƙi. To madalla, sai wakan na zai dacen zuwa mana na takwas a wannan shiri mai taken Ɗauki Guda. An tabbata masu kallon wannan shirin a tashar MBS ita ce guda tilo da kuke ba kwa son kwamishin ɗinta, wadda Salisu Fulani da shi da abokin shi ya hau kan wakan. Asalin wadda kuma suka rera wannan wakan haɗin gwiwa ce tsakanin Husaini Danko shi da Nura M Inuwa. Ɗauki Guda, Ƙyale Guda. Kun ga dai abin da suka rasa a cikin wannan wakan suka kawo mana masu kallon mu. Jerin rukunin waƙoƙinmu na farko kenan. Masu kallon mu, za ku iya je shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, WhatsApp, ku je kamar yadda kuke ganin ta akwatin talabijin ku don ku ba da naku saƙon fatan alkhairin. Idan ma kana da wani bidiyo ko kina da wani bidiyo da kike son mu kawo shi mu sa shi a cikin wannan program ɗin nan mai taken fitattun waƙoƙi 10, za ka iya ka je YouTube channel ka je ko kuma ka je shafin ka na YouTube channel ɗinka ka yi #UbanMama, za mu je mu ɗauko wannan waƙa. Amma ka tabbata fa wannan bidiyon nan sai ta yi clean, sai ta yi tsafta kafin nan mu kawo shi a cikin wannan shirin namu na fitattun waƙoƙi 10. Ba tare da dogon bata lokacin masu kallon mu, mu je da rukunin waƙoƙinmu na biyu. Idan ku shirya su kallon mu, ga jerin rukunin waƙoƙinmu na biyu a cikin wannan shirin namu na fitattun waƙoƙi 10.
MG Boy Recorder.
Ina son aure, da za ki bani dama, da za ki bani dama mai sona. Ki ce da ni yau na kawo kuɗin aure na, da na fice a kuna. Zan je gurin ubana. Assalamu alaikum mahaifina. Yau na zo ne mu yi magana, oh. Magana ce ta rayuwa na. Kusa da kai zana zauna. Allah sarki babana. Baba ni da a yi mini aure. Na yi girma ne hankali, baba a yi mini aure. Baba a yi mini aure, a yi mini aure. Baba a yi mini aure, a yi mini aure. Baba na isa aure, a yi mini aure. Baba na isa aure, duba ka yi mini aure. In baba ya ƙi mini aure, zan tashi ne da sauri. In je in buga ƙyauren mamata ta mini aure. Mama na zo gurin kike ma ki sani. Magana ce ta baya yau zan yi tuni. Maganar auren da kika ce za ki mini. Ke kika ce sai ni hankali sannan ko za ki mini aure. Yanzu na girma mama, dubi zai iya noma. Na yi hankali mama ki dube ni da kyau, ki mini aure. In ko kin ki mini aure mama, tun da dai na ga na yi girma. Zana je in siyar da gonan babanmu in kai sadaki. Gidan su wacce nake so ku sani, ai mana aure. Aure, ai mini aure. Baba ai mini aure, ai mini aure. Baba na
Aure, baba, ai mini aure. Baba, na isa aure, duba kai mini aure. Aure, mama, daɗi zan je idan na yi aure. Mama, ai mini aure. Mata da miji su yi aure, dole ashe su ji daɗi. Dubi amarya da ango, na ga suna ta nishaɗi. Baba, ai mini aure.
Taso mai sona, yarda na baki. So kadarar zuciya ta, zo ki riƙe hannu na zanar kaki. So kadarar zuciya ta da shi na riko, na ki saki tun da shi ne idan duniya.
Zuciya ta da shi ne riko, na ki saki tun da shi ne idan duniya.
Abin da zuciya ka so ka fata ke bibiya, daga alama tsakani. So fi so ya samu gwarzo mai jure tafiya, da baya shiri da rauni. Kugan ƙarfi zuciya mai jure gwagwarmaya, mai ra'ayi na ɓadda bani. Mai so hara kullum ina tambaya, amma na rasa ta amsa daga cikin duniya.
Ashe duniyar nan da wuyar zama, idan ba masoyinka hannun dama, kasa samun zama ke idaniya zuba take kira ni da sauri na ya azama. Komai in ka ce
Muradina, babu kamar kina ga ko a ina, na samu ware abar ƙauna. So ba a yi mai roƙon wasa, don haka zuciyar mu ba wasa. So ba a yi mai roƙon wasa, shakurmin kikin ji yar baba.
Na gode Allahu tun da ya bani kai, na shuka so gashi har ya da kai, na san kana da yin sadaka da kai, ƙaunar mu ne da kai ta zama kai da kai, na zaga ko ina banga kamar ya kai, baya da 'yan maza ba mai ja da kai, ka ƙwace zuciya tun ban fargaba.
To, masu kallon mu, jerin rukunin waƙoƙinmu na biyu kenan da waƙa da ta yi dacen zuwa mana na bakwai. Ina son wannan wakan nan mai taken Baba A Yi Mana Aure, Baba A Yi Mini Aure. To masu kallon, na tabbata kuma wannan waƙa na MJ ko MG ya natsar da ku, ko kuma in ce ya nishaɗantar da ku, mai taken Baba A Yi Mashi Aure. Ya yi girma, ya mallaki hankali. Na tabbata masu kallon mu, idan kai kamana ne a cikin wannan shirin, na san eh ya ne kai ma ka dai gane dai. To masu kallon mu, jerin rukunin waƙoƙin mu na biyu kenan da wakan da ta yi dacen zuwa mana na bakwai mai taken Baba A Yi Mana Aure. Sai muka kawo muku wakan nan da ta yi taken zuwa mana na shida. Sai muka kawo muku wakan mu na biyar a cikin wannan shiri namu na fitattun waƙoƙi 10. Ga jerin rukunin waƙoƙinmu na uku. Daga nan kuma za mu je mu karanto muku sakonnin fatan alkhairi da kuka isar mana da shi a shafuffukan mu na sada zumunta. Idan kun shirya, masu kallon mu, ga jerin rukunin waƙoƙinmu na uku.
Indo, Indo, misali na Indon Koko. Da za ki san yadda so yake taɓa zuci, ba za ki so ki bar ni duniya in sha wuya.
Da za ka san yadda so yake taɓa zuci, ba za ka so ka bar ni duniya in sha wuya ba. Ni ce Indo.
Indon Koko. Daga inda kike Indo, gane gare ki. Masoyiya Indo, ke na gano mafarki. Samun ki alkhairi gare ni yar kirki. Indon Koko, zana kare duka hakkinki. In an taɓa ki ni za na ɗau mataki. Da zuciya nake jawabai na kin sani. Indon Koko, misali na Indon Koko.
Dole na taso ne iso gare ka, da in sanar ma matsayin da kai ka ɗauka. A rajina shaida kai na zana ɗauka, ruwa a kwando ba zai zauna kaga sai jarka. Mai nema ba za shi rasa wani harka, da ni da kai a mun haura dukkan wani tsani.
Indon Koko.
Ni ce Indo.
A ce na barki Indo, akwai bayani. Wanda ya ce na barki da mai misali. Da rai da babu wanne shi za shi yo nuni. Da ni da ke so tamkar uwa da jariri. In babu ke tafi shaida babu ni. Domin ke ce mahaɗi na rayuwa.
Kamar ki babu Indo ciki na 'yan mata. Buri na rai na samun ki ne nake fata.
Ni ce Indo.
Ni Sani na Indon Koko.
Da ni da kai ba abin da zai raba mu. Da dai iyaye su ba su san haɗa mu. Dole mu tashi tsaye don mu kare kanmu. Na ce da kai Sani kar mu tona sirrinmu. Idan da soyayya tsakanin ba a jin kanmu, to me yasa suke takura wa junanmu?
San ki yayi mun launi irin na gwarmai, ba mafaka ke ce na baiwa komai. Duk wanda ba shi ƙaunar ki zana farmai, akan ki ne nake tanajin kalamai.
Cikin idanuna na fi son ganinka. Idan da raina auren mu babu shakka. Matuƙa raba maƙiyan mu za su yi kuka. Indo da Sani alkawari muka yi riƙewa.
Da za ki san yadda so yake taɓa zuci, ba za ki so ki bar ni duniya in sha wuya.
Da za ka san yadda so yake taɓa zuci, ba za ka so ka bar ni duniya in sha wuya ba. Ni ce Indo.
Indon Koko.
Ni ce Indo.
Indon Koko.
Ashe rayuwa da masoyi daɗi. Ta haɗo ni da 'yar Fulani. Soyayya, soyayya. Yau gani da 'yar fillo a matakin soyayya. In ta ce mini wai ɗume, ni kwa na ce mata na shirya. Zan riƙe miki alkawari in kika sani akan hanya. A'a, 'yan yalle jam ce jam kalau tun da na ga kina kunya. Kin ga na ɗau niyya, kar ki ce in juya. Zan riƙe ki amana 'yar uwa, Allah bar soyayyar gaskiya. Uwar joɗe berajo, ko da dai ke mai kunya ce, mai kyawun sura kuma ga ki da daɗin zance. Ki aminta da ni don manufa ta soyayya ce. Ki yarda da ni mai auren ƙauna riba ce. Haba 'yar fillo, zo da ƙwaryan nono. A ki dama min in sha, in kika ƙi ni in faɗa ɗimuwa.
Haba waƙa da mai kake nema gona ne? Ka zo ka ragar mu ashe dan kai mu wayo ne. Maganar soyayyar ma kan ka faɗi na gane. Bi ka mu je birni can ka haɗa ni da aiki. Ka sani a sudu, ka haɗa ni da dodo. Ka
Ba shakka anan na yada kuɗina. Daidai ta nan na yada kuɗina. Kai ya ina magana babu wanda zai ce kala, sai ka ce na same ku kun yi jam'in sallah. Rayuwar nan fata mu babu tsoron Allah. Me kake so mu faɗi gare ka bawan Allah? Ni na zo ranan nan yi sallama kuka amsa, an sauke jakata na kai hannu muka gaisa, na ce fa ni bako ne na fito daga nesa, har na same ku kuna ta tsokanar mai masa. To hakika ran nan anan na yada kuɗina. Anan na yada kuɗina. Kawai ku bani haƙina ko in bar ku da Allah, ku lalubo su ku bani ku daina kila wakala, ko ku in ɗau dutse in rusa goshin sallah. Ai dakata malam dan akwai maza a gabanka, yanzu za ka yi nisa ka yada takalminka. Shawara ɗaya ce mai gida ka kama gabanka, shine mafi sauƙi ko ka je da tsamin duka. An gaba ni da galihu an gani bare ne, an gaba ni da damar da zan kirawowa ne, za a tauye haƙƙina saboda ni bako ne, faɗa da kuwa ne ni duk da haƙƙina ne. Ɗan uwa ka tsaya mu da kai muna da bayani, kuɗin naira nawa ne ko da hannu kai mini nuni, dukansu manya ne ba ɗari da yobe yobe. Idan na ƙara bayanin za mu ɗau su mu baka. Kai ne ka zo ran nan har muka yi ta hira. Ni ne. Har ma ka ce mana jejin kuna da kura.
Tabbas ni ne.
Har ma ka ce kai ne saurayin basira.
Ni ne.
Sannan a ranan ka zaga anguwan nan sosai, har duhu yayi an ce kana wajen nan. Tabbas. Har karan ku ya maso ya tsorita ni. To ka saurara za na ma bayani. An kashe mana wata tsohuwa a wannan layi, an biyo almuru an kwamushe jariri, sannan a rana aka saci ragunan mai shayi. Muna ta yin addu'a rabbana ya tona asirin ku, yanzu alhamdulillah gashi ka zo hannu. Kai, ba ta nan na biyo ba, ni wallahi ba ta nan na biyo ba. Ƙarya kake yi. Layin da na bi da koren fenti, sannan akwai mai kosai ta dama gefen titi. Ina kwatancen ka yayi daidai malam, duk a wannan layin suke ta harkokinsu. Kai ku bar kuɗin na yafi, ni abun fitina ba ni san shi duk yadda yake. A'a kuɗin ka sai mun baka, cin haƙin wani aika ga babu daɗi malam. Kun ganni nan ina sauri ne, mu ga burin mu mu ƙara zo da 'yan sanda ne. Dan an daɗe ana mana sata a anguwan nan, yau rabbi ya nufa mun gane. To yau fa ga bakin labari, zan faɗa muku bil haƙƙi Allah ƙarya na ne. Wallahi ƙarya na ne. Allah ƙarya na ne. Wallahi ƙarya na ne. Oga ku bar ni ƙarya na ne.
To masu kallon mu, jerin rukunin waƙoƙin mu na uku kenan kun kalle ta masu kallon mu a cikin wannan shiri namu na fitattun waƙoƙi 10. Masu kallon mu, kun ga dai jerin waƙoƙin da muka ɗauko mu daga kan na huɗu, uku, muka yi birki a waƙar da ta yi dacen zuwa mana na biyu. Na tabbata masu kallon mu kun nishaɗantu da wa'innan waƙoƙi, ko kuma in ce wa'innan comedy waƙoƙi da muka kawo muku, uku, na biyu, na huɗu dai kun gansu dai. Farko mun kawo muku wannan waƙar na Indon Koko, sai muka kawo muku waƙar na Yar Fillo, sai muka kawo muku wannan waƙar da A Nan Na Yada Kuɗi Na. A nan za su kallon mu kuma kuna nan a daidai wannan lokacin kuna nishaɗantu da wannan daɗaɗɗen fayafaye da nake saka muku a cikin wannan shirin namu na fitattun waƙoƙi 10. Masu kallon mu, lokaci ya da mu karanto sakonnin fatan alkhairi ko sakonnin da kuka aiko mana a shafukanmu na sada zumunta. Da farko wadda ya isar mana da nashi saƙon fatan alheri ko kuma saƙon sa fahimta ko kuma in ce saƙonni dai da dama dai ga sunan da, amma saboda lokaci dan ɗan karanto kaɗan daga ciki ne. Wakar da ta yi ko kuma in ce mai sako na farko ba kowa bane illa Fatan Hassan Babe daga wannan gari na Lafiya. Shi ma ya ce, "Salam uba mama, ina jin daɗin wannan shirin." To ni ma ina godiya da kai a cikin wannan shirin namu na fitattun waƙoƙi 10. To madalla, sai mai sako na gaba ita ce Hassana Muhammad daga garin Jos, ta ce, "Salam uba mama, kai ma ni ina ji daɗin wannan shirin naka na fitattun waƙoƙi 10 da nake kalla a kowane mako a YouTube channel ɗinka." To ni ma ina godiya Hassana Muhammad, mun karanta wannan sakonki. Sai mai sako na gaba Ya ce, "Salam uban mama, ina maka fatan alkhairi da wannan shirin, Allah ya sa ya ɗore." Wato wannan sako ne daga Baban Gida daga nan garin Lafiya. Shi ma mun karanto na shi saƙon shi na fatan alheri. Masu kallon mu, iya saƙonni ko kuma iya saƙon da za mu samu lokaci mu karanta kenan, saboda lokaci, babu lokacin bata lokaci a cikin wannan shiri namu na fitattun waƙoƙi. Ko masu kallon mu, da wannan saƙon fatan alheri da mu je kai tsaye zuwa gwarzon mu na mako a cikin wannan shiri namu na fitattun waƙoƙi 10. Masu kallon mu, idan ku shirya, ga wakan nan da ta yi dacen zuwa mana gwarzo a wannan makon, ga ita nan.
Mai gida ne kamar na ce ya batun auren ka ne.
Babu fashi, kin gama gobe kaya za a kai.
Ai kwa za ta ga tsautsayi, kar ka fasa je kai. Inda ba ni da tausayi za ta kwashi bakar wuya.
To fa aiki ya ji ai shi yasa na yi nazari, na san ba ke da haƙuri. Na rarratsa cikin gari na zaɓo hirgegiya.
A a a a har guda nawa za ka yi?
Yanda annabi ya faɗa. Gashi ku kuma ba ku fatan a yi muku kishi.
Mai gida ka tuna fa auren amana mu kai. Kiran sunan kishiya yana sami ni laulayi. Yanzu ma jina nake cikin mugun yanayi. Ni da ai mini kishiya gara ai mini kugiya. In yi kwana 40 ina yasa rijiya.
Dankali ke ce agogo sarkin aiki ashe. Kuma sai kin ganta yar beauty daidai da ni. Gashi ta ilimin Muhammadiya da na zamani. Kuma ta ce in aka yi bikin za ta kula da ni. Yanzu ma zazzaɓi take, ni zan kai mata magani. Hanzari fa nake, ki bani hula ta in tafi.
Mai gida wallahi godiya za ta ci mai gari. Ni da kaina za na rusa bakin ayyiriri. Za ka sa a yi gobara ba shiri a tsakar gari.
Sai mu nemi ruwa mu yayyafa mata mata uziri, kuma ni yan kuɗin ki zan arama a haɗa ai.
Mai gida mai na gaza maka ko ban maka ba?
Aikin ɗauki adashen ki ko sile baki bani ba.
Ai suna nan adana su ne ban kashe abu ba.
Za ki ɗauko to mu ƙirga su ko kuma na yi gaba daga can kuma in wuce batun yi miki kishiya.
Mai gida ka tausaya kar da kai mini kishiya.
To akwai sharuɗan da zana gindaya sai kiji. Za ki ɗau nauyin gidan nan na dogon zamani. Yara in ba lafiya ke ce neman magani. Bar batun naman miya in ya yanke kin bani. Sanda saɓani ya zo tsakani na ni da ke. Ko da ni ne ban da gaskiya ne za na yi fushi. Za ki rarrashe ni sai kin gana yo murmushi. Za ki nuna mini ina ne kike ajiyar kuɗi ko ki mun haka ko in dankaro miki kishiya.
To madalla masu kallon mu, idan kuna bibiya wannan shiri tun daga farko zuwa ƙarshe a kowane mako, za ku ga salon da yanayin waƙoƙin Yamu Baba da shi da Zainab 3SP da muka kawo muku Sambisa na ɗaya, na biyu, na uku. Yau dai gashi nan wannan waƙa da dai dacin zuwa mana gwarzo a wannan makon waƙa ce wadda Yamu Baba da shi da Zainab 3SP suka hau kan wannan waƙa mai taken Kishiyar Sambisa. To ya ne abin ta kaya? Ku dinga bibiyan mu a cikin wannan shirin namu na fitattun waƙoƙi 10, za ku ga dalilin da ya sa Yamu Baba ya yi ma Zainab Sambisa kishiya. Kun ga dai abin da ya kaya tsakanin Yamu Baba, Zainab Sambisa da kishiyanta a cikin wannan waƙa nasu mai taken Kishiyar Sambisa. So masu kallon mu, ba dan naso ba, iya abin da lokaci zai bani dama kenan na kawo muku a cikin wannan shiri namu na fitattun waƙoƙi 10 na kowane mako. Kun ga da jerin waƙoƙinmu daga na 10 zuwa na 1 a cikin wannan shirin. A madadin wanda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin wanga shirin takan kama, ni ne naku a koda yaushe Usman Umar, wadda kuka fi sani da Uban Mama, da nake jan ragaman shirin. Kar ku manta masu kallon mu, ba wai shirin ta gama ba kenan a daidai wannan lokacin da ku ya bibiyan mu ta shafukan mu na sada zumunta kamar yadda kuke ganin ta akwatin talabijin da ku ƙara gani ko kuma ku ga cikakken wannan shirin namu mai taken fitattun waƙoƙi 10. Masu kallon mu, sai wani mako.
Mai gida mai na gaza maka ko ban maka ba.
Aikin ɗauki adashen ki ko sile baki bani ba.
Ai suna nan adana su ne ban kashe abu ba.
Za ki ɗauko to mu ƙirga su ko kuma na yi gaba daga can.